أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وسندنا محمد بن عبد الله الرسول الأعظم وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وصحابته الأخيار ومن تلا على نهجهم وتبعهم بإحسان من غير إفراط ولا تفريط إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وبعد، عشاق النبي، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة التالدة، فهي سلام الله تعالى عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusan muna Allah godiya a karo na biyu dangane da kira da muke dangane da ƙoƙarin tsaftace janabin Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda kamar yadda aka sani, wannan gari namu na Kano mai tarin albarka gari ne na musulunci, kuma gari ne wanda ake girmama doka a cikinsa. Dangane da waƙi'ar da ta faru dangane da shi, dangane da abin da ya shafi matsalar wanda ya zagi iyayen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan gari mai tarin albarka. Kusan al'ummar Annabi, akwai zagi mubasharatan, akwai zagi wanda zai zama a kaikaice. Istinadan, akwai wanda zai iya jinginuwa da abin da wani ya ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dama wannan shine kasdinsa. Sannan abu na biyu, al'ummar ma'aikin Allah, dangane da abin da ya shafi girmama doka da muke da a wannan jiha tamu mai tarin albarka. An ce an kai shi ƙara kotu, kuma al'ummar Annabi, da yawa wasu na maganar ya ce ko ya ƙi amsa gayyar kotu ko abin da ya kama da haka. To mu ba wannan ne abin da ya dame mu ba. A'a, abin da ya dame mu tsaftace janabin Sayyidina Rasulu sallallahu alaihi wasallam, martaba iyayensa, martaba shi kansa Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam da wanda yake tare da shi, al'ummar ma'aiki. Amma idan ya zama cewa za a yi ba da kafa ta taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ayi wajahin, ta kowace fuska da mutum ya so, kuma ya jingina da wani abu da zai iya bashi kariya, kuma gwamnati tana ji tana kallo, to kar fa al'umma su manta akwai waɗanda suke ƴan ɗaka ne a fagen soyayya Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ko ya aka faɗi wata kalma da bata yi daidai da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ji gwanda su rasa rayuwarsu akan wannan. To menene zai kawar da wannan tarzoma, ya kawar da fitina tsakanin masoyan manzon Allah na haƙiƙa da kuma maƙiyan manzon Allah a cikin masoyansa? Shine tsaida doka da adalci, tsaida hukunci da adalci a tsakanin waɗanda suke taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko suke taɓa iyayen manzon Allah, suke taɓa shaksiyarsa. To wannan shi zai hana masu son manzon Allah na gaske ɗaukar mataki na doka a hannunsu. Ina misali, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala da bai bar mu kara zube ba, sai ya bar mu da jagoranci, ya bar mu da mahukunta. Kenan duk abin da ya taso, maimakon ɗaukar doka a hannu, akwai waɗanda Allah ya wakkalawa alhakin su bibiya su yi hukunci na gaskiya a tsakanin waɗanda ake tuhuma da laifin. An ce ya ce ba zai amsa gayyar kotu ba domin ba ita take da alhakin tuhumarsa ba. To amma dai in ba kotun addinin musulunci, wace kotu yake so a kashe a matakin farko? Abin da ya shafi addinin musulunci ya taɓa Sayyidina Rasulullah, ya ce ba kotun musulunci take da alhakin saurararsa ba. To lallai gwamnati ya kamata ta san abin da take ciki, musamman kan abin da ya shafi, mu ba mu ce a'a lallai gwamnati ce za ta fito, amma gwamnati ta sa ido ga mahukunta. Su wane ne mahukunta? Ta sa ido wa alƙalan kotuna domin tabbatar da tsaida adalci a tsakanin al'umma. Wannan shine zai kauda kace na ce, shine zai kauda tunanin faɗawa halin ni'yasu a cikin abin da ya shafi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaske. Mu a gurinmu, imanin Sayyidina Rasul ko imanin iyayen Sayyidina Rasulullahi gaba yake da imanin kowa in ka cire manzon Allah a wannan al'ummar. A gurinmu, kuɓutar iyayen Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam shine aula fiye da kuɓutar kowa a wannan al'ummar in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma al'ummar Annabi, idan har zai zama daidai wani ya taɓa Shaksiyar mutuncin iyayen manzon Allah, to gaskiya akwai masoya manzon Allah da za su gwammace gwanda mutuwarsa akan wannan. Da wannan muke kira wa mahukunta da su tsaida adalci. Mu ba mu ce da kotu ga abin da za ta yi ba, a'a, yadda Allah subhanahu ta'ala ya gaya manzon Allah cewa fa hukum bainan nasi bima araka Allah, kai hukunci a tsakanin al'umma da abin da Allah ya nuna maka na gaskiya a sakamakon bincike. Allah madaukakin sarki ya umarce mu a qimil wazna bil qisti wala tusirul mizan, a tsaida adalci wajen hukunci a tsakanin al'umma, kada a karkata ɓangaren son zuciya ko misƙala zarratin. Idan ba haka ba, to wattaqu fitnatan allazi la tusibanna allazina zalamu minkum khassatan, inja Allah. Mu ji tsoron fitinar da in ta tashi afkuwa ba za ta afka iyakan waɗanda suka jawo ta ba. A'a, in an taɓa manzon Allah, Allah baya bari. Don haka muna kira wa mahukunta, muna kira ga gwamnati da ta saurari bayanan da ake fa. Lallai idan ba a ɗauki matakin da ya dace ba, to lallai ko lallai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya za su yi yunƙurin kare annabinsu ta kowace hanya. Menene ta kowace hanya? Ta ɗaukar matakin da ya dace na ganin an tsaftace mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu ce za mu ɗauki makami ba, a'a, ba batun ɗaukar makami, ba batun hujumi ga wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah dan gwamnati ta bar shi, amma dai ba za a hana Allah ya ikonsa ba. Wannan kuma muna gaya wa wanda yake da shirin ƙara taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu hana shi ba, amma ya sani lallai karamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta yi aiki a kansa. Wannan shine kiran da muke al'ummar ma'aikin Allah. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa mahukuntan mu su lura, kuma gwamnati ta lura ita ma, domin duk abin da kaga an zo da son zuciya a ƙarƙashin hukuma, to wani abin akwai sakakin gwamnati a cikinsa. To mu alhamdulillah wannan gwamnati ba ma tuhumar ta da tab'idi, ba ma tuhumar ta da ɓangaranci, ba ma tuhumar ta da son wani ɓangare da ƙin wani ɓangare, amma mun san wannan gwamnati ce ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma tuhumar wannan gwamnati tun daga jagoranta zuwa wanda yake gwamnati a wannan lokacin da ƙin manzon Allah ko reɗin farce, muna kallon sa a matsayin Muhammadawa na haƙiƙa. To lallai tunda Muhammadawa ne na haƙiƙa, to lallai ya kamata su tabbata a matsayinsa na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su zara kan sakalinsu wajen difa'i da kariya ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kiran da muke al'ummar ma'aikin Allah. Aqulu ma aqul wa astaghfirullah al-azim li wa lakum.